Muhtamilun litta'wili, wani abu ne da zai iya ɗaukar fassara, zaka iya bashi fassara, ijtihadi ne hum, kuma su in suka yi ijtihadi, ijtihadin su dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan mutum yayi ijtihadi fa asaba falahu ajrani, in kuma yayi ijtihadi fa akhta'a falahu ajrun wahid. To duk abin da sahabbai suka yi baya fita daga wannan. Ka ba su wannan fassarar, ka fita daga sabawa abin da Allah ya faɗa, ka ƙaryata Allah ya ce ya yarda da su, kai kuma ka zo ka ce a'a saboda sun aikata kaza ba su yarda da Ali ba, ba su yarda da kaza ba, ba su yarda da kaza ba, don haka sun warware wancan abin da Allah ya faɗa. Kar ka jefa kanka wannan, ba za ka iya kare kanka a kansa ba. Sannan sai ya ce wal mashkuk al mawhum, da kuma wannan abin da ake kokonto ma a kansa ba bayyane yake ba, wani ma wahami ne, to wannan la yubtilu al mulhaq al ma'lum, ba zai bata wancan na farko wanda aka riga aka sani ba. Na yi amfani da wannan nassin a nan saboda ya fito mana da ma'anar da take da alaƙa da wannan babin da muke tattaunawa a kai, shine na maganar sahabbai a cikin abin da ya shafi alaƙa da raddin mutashabihi zuwa ga muhkam. To ina ga mu bar wannan shimfiɗar haka ta abin da ya shafi aƙidar Ahlus sunna. Akwai wasu matsalolin daban, ko in ce qawaid da malamai suka ambata a cikin littattafan aƙida, za a same su. Meye sababin da ya sa Ahlus sunna suka ɗauki matsalar sahabbai ne wata mai girma har aka rubuta ta a cikin littattafan aƙida? Duk malaman aƙida da suka yi rubutu a littattafan aƙida, kamar da wasu malamai suke cewa na farkonsu Malam Abdurrahman ibn Abi Hatim, wanda ya rasu 327, da amfani da lafazin i'tiqadi suna cewa shi ya fara rubutu da sunan i'tiqadi shekara ta 327 ya rasu. Ibn Abi Hatim dai mai tafsiri ko sani yawwa. To daga kansa har zuwa duk wanda ya rubutu a babin aƙida, in ya zo rubutawa zai ce zai tattauna akan matsaloli na aƙida da aka saba, maganar zatullahi tabaraka wa ta'ala, a gangaro cikin abin da ya shafi babin sifat, abin da ya shafi uluhiyya, rububiyya da sauransu, a yi magana akan gaibiyat, a yi magana akan nubuwat, kamar da malaman ulama kalam suka kakkasa ilahiyat, nubuwat, sam'iyyat da makamantin waɗannan, a tattauna akan wannan. To zaka ji kuma an yi magana akan sahabbai. Za mu kawo misalai daga cikin wasu daga waɗannan littattafai insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu kai ga wannan zancen da ya tsaye da mu shine me yasa aka sanya mas'alar sahabbai a cikin mas'aloli manya na aƙida. Hatta waɗanda suka kakkasa addini zuwa usul da furu, mun san ɗaliban ilimi sun san mas'alar da inkarin wasu malamai, musamman Malam Ibn Taymiyyah da yake ambatawa akan babu dalili akan taqsimin addini zuwa ga usul da furu. Duk da dai wannan mustalahat ne, kuma hatta su ɗin da suka yi inkarin hakan suna amfani da lafazin, ba shi dai da matsala amfani da usul da furu, illa suna cewa adaqqu minhu a raba matsalolin aƙida zuwa ko matsalolin addini zuwa almasailul ilmiya da kuma almasailul amaliya. Domin a cikin almasailul amaliya akwai abin da yake an sanya shi daga cikin usul. Yanzu kamar misali mas'alatu ghaslir rijlai da mas'alatul massi alal khuffai, za ku ga malaman aƙida suna sanya su a cikin littafan aƙida, sai a ce wa min usulina ghaslir rijlain, saboda an samu 'yan bidi'a sun saba a wannan babi. Duk wani babi da malaman sunna suka samu masu bidi'a sun shigo da wani abu sabo ko kuma sun Ƙibin abin da yake shine ya tabbata a sunna, ko da akwai nassi a cikin Alƙur'ani a kansa ko a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akan ɗauko shi sai ka ji an ambace shi a babin aƙida. Shi yasa zaka ga an sa matsalar wanke kafa a cikin littafin aƙida an ambace ta, matsalar shafa akan hufi an sa ta ita ma a cikin littafin aƙida. Saboda me? Saboda Rafida Shi'a sun saba wa sauran musulmi akan wannan. Kuma wannan sanannen abu ne a gun malamai na aƙida, duk inda aka samu 'yan bidi'a sun kutso da wani abu daga cikin abubuwan da yu'addi ila ibtalil kitabi was sunna, to sukan sa wani shinge ko katanga su yi amfani da wani lafazi da zai sa a fitar da abin ya fito kuru-kuru. Kamar mas'alar da Malam Ibnu Abi Zaidin Alƙairawani yake ambata dangane da sifat, inda yake cewa wa annahu ta'ala fawqa arshihil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wannan lafazin bi dhatihi da ya ambata, za ku ga waɗanda ba su yadda a ce Allah yana sama ba suna ja da wannan, sai su ce ai wannan lafazin bi dhatihi din ma wani bakon abu ne. Malamai suna cewa zamanin Malam Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shaiba a littafinsa Al'arsh yana cikin waɗanda suka fara amfani da wannan lafazi domin tunkuɗe ihamin da su mutakallimun suka shigo da shi don su ce Allah uluwinsa ba na zati ba ne. Don haka ba bakon abu ba ne gun malaman aƙida a kowanne zamani in aka samu wani ya fito da wani lafazin da yu'addi ila butlani ma thabata fil qur'ani was sunnati, to a warware abun ko da za a amfani da wani lafazin da zai fitar da abun kuruku. To shi yasa akan shigar da irin waɗannan mas'aloli a cikin babin aƙida. To haka mas'alar sahabbai an sanya ta a cikin babin aƙida saboda dalilai. Daga cikin dalilan su ne shi ne za mu ga cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dai hum naqalatul kitabi was sunna, su ne suka ciro mana Ƙur'ani da hadithai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai musulunci gaba ɗaya ba dan sahabbai ba da bai zo mana ba. Mu koma maganar Ibn al-Qayyim yanzu ma. Malam Ibn al-Qayyim a cikin Mimiya yana faɗi, yana ce ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walaula humu ma kana fil ardi muslimu. Yace waɗannan su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne rindinarsa, ba dan su ba da ƙasa gaba ɗaya ba musulmi. Duk taurin kan mutum dole ya yadda ba dan sahabbai ba da shi yanzu ba musulmi ba ne, a kowace ƙasa yake, ko'ina. Ba dan sahabbai ba sun ɗauki wannan addinin sun yaɗa shi a duniya, da gaba ɗaya ma kana fil ardi muslimu, babu musulmi a duniya. Walaula humu kadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autaduha humu. Yace ba dan su ba da ƙasa ta narke ta zagonye da duk abin da ke kanta, amma abin da ya riƙe ta kamar yadda Allah ya sanya duwatsu suka zama rawasi, to su ne sahabbai, su suka riƙe ƙasa. Nan kuma ba fa irin ma'anar da Shi'a suke cewa imami ma'asumi in ba shi ƙasa za ta nutse, ba wannan zancen ake ba. Yawa abin nufi kwatance ne nan ba irin aƙidar Shi'a ba, kwatance ne na matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ai menene yafi komai muhimmanci a bayan ƙasa shine zaman mutum musulmi. To ba dan sahabban nan ba to da ba a samu musulmin ba. Walaula humu kanat zalaman bi ahliha walakin humu fiha budurun wa anjumu. Yace ba dan su ba da ƙasa ta zama wuluk da duhu, wuluk za ta zama da duhu kamar da Bahaushe ke cewa, walakin humu fiha, sai dai su a cikinta Wata ne da taurari. Don haka dole ne ya zama wannan mutanen da suke da wannan matsayin, dalilin an samu masu taɓa su, taɓawa kuma ba ƙarama ba, ba iya maganar tuhumar rashin ɗaukar su daga cikin masadiru talaƙi ko ijma'insu a ɗauke shi daga cikin masadiru talaƙi ba, kamar yadda philosophers da ulama'ul kalam da kuma mustashriquna da 'yan uwansu da masu barin sunna a zamanin yanzu da 'yan boko aƙida da makamantansu. In ban da su, in ka koma su dama iya abin da suka tsaya dama maganar ƙin ɗaukar sahabban ne a matsayin abin koyi, ko ba la'anta ba. Waɗanda suka ɗauki addininsu shine su la'ance su, to dama ba su muke magana ba. An fahimta? Yawwa. To waɗannan mutane waɗanda suka ɗauki addininsu shine su tsine, su kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi'a kenan. Za mu zo mu magana insha Allah akan mazahib ɗinsu dangane da sahabbai. Kun san asalin su abin da suka saba wa al'umma akai shine so suke su yi ibtalin dukkan kitab da sunna da dukkan Islam ɗin. Musulunci ne bai yi musu ba, bai yi ba, ba shi suke so ba, wani abin suke so daban. To kuma hanyar su ruguza musuluncin ita ce su biyo ta wannan gefen, su samu naƙalatul kitabi wa sunna ya zama cewa sun ruguza su, ba su da kima, ba su da daraja. Duk wanda ya ce su kafirai ne ko ya la'ance su, ai kaga ina zancen sun kawo masa musulunci, ina zancen sun zo da ƙur'ani, ina zancen sun zo da sunna. Dama ba za a karɓi duk abin da suka zo da shi ba saboda ba musulmi ba ne. Don haka dalilin da ya sa dole ka lura kenan, dalilin shigo da harkar sahabbai ta zama cikin usulin aqaid, to lalle wannan shine sababi. Ɗazu na fara zancen waɗanda suka yi taƙasimin addini zuwa ga usul da furu, ban ƙarasa zancen da nake so in faɗa ba. Al-Ghazali a cikin Qawaidul Aqaid, da shi da Al-Amidi a cikin Gayatul Maram, hakanan Al-Ash'ari a cikin littafinsa Risala ila Ahli Thaghr bi Babil Abwabi, da makamantansu, daga cikin waɗanda suka tafi zuwa ga wannan taqsimin zuwa usul da furu, su kansu sun sanya mas'alar sahabbai a cikin usul, ba su sa ta a cikin furu'i ba. Gashi kuma suna cikin waɗanda suka tasirantu da harkar ilmul kalam, ko in ce musu manya a cikin harkar ilmul kalam. Sahabbai shahadu nuzulal Qur'an, a gabansu Alqur'ani ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suka ruwaito mana, har su siffanta mana. Ka karanta Buhari, Sahih Bukhari, kitabu Badi'il Wahyi, ka je a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na siffanta yadda wahayi yake. Ta ina muka san wannan? Ta hanyar sahabbai. Su suka siffanta mana ga irin yadda yake zuwa masa, har irin karar yadda yake jinta, da irin gumin da yake tsatsago masa a lokacin tsananin sanyi saboda saukar wahayi. To waɗanda suka shaidi wannan lamari, lallai matsayinsu dole ne ya zama cewa an sa shi a cikin usulin addini, ba wani abu ne na wasa ba. Waɗanda ba su fahimci wannan ba sukan yi tambaya, to me yasa wai ku kullun zancen ku sahabbai, kullun zancen ku sahabbai? To ai dalilin shine wannan, saboda musuluncin ba mu san shi ba in ba dan su ba, ƙur'anin ba mu san shi ba in ba dan su ba, hadithan duk da ake ta yaƙar mu a kansu ana so mu bar su mu watsi da su ɗin nan, ba dan su ɗin ba, duk da ba mu san su ba. Ashe kenan kuwa dole su shiga cikin usuluddin ba furu'in addini ba. Kuma sahabban nan hum awwalu man imtathala kulla amri, su ne farkon waɗanda suka aikata duk wani umarni da Allah ya bayar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Duk inda aka ce ya ayyuhal ladhina amanu ku yi kaza, kuma an yi, su waye suka yi? Su ne. Da haka duk wani umarni a Qur'ani ko a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba da shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi, to su suka fara Amfani da wannan umarni. Sannan kuma hum aktharu mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, su ne suka fi kowa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba ku yadda ba? Babu wani mutum har kiyama ta tashi da zai fi su san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka lafazin soyayya lafazi ne lalle wajibi mutum ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, asali ne na shari'a. Domin duk wanda baya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dama ba tantama akan kafircinsa. To amma soyayyan nan sahabbai sun fi kowa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tantama akan wannan. Sannan kuma su ne farkon waɗanda suka karɓi wannan musulunci fi zamanil ghurbati, su suka fara karɓarsa a lokacin yana baƙo, lokacin wahala, lokacin tsanani, lokacin da ake ƙuntata musu kar su yarda da shi, ake yaƙar su a kansa. Kuma su ne waɗanda suka bar duk abin da suka mallaka na dukiya, suka bar 'ya'yansu, suka bar matansu a Makka, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ko waɗannan in wani zai zo ya yi ƙoƙarin fidda su daga ma musulunci ko ya gina wani sabon musulunci ba su a ciki, to kuma a ce mas'alar a ce wai ƙaramar mas'ala ce. Wannan shine dalilin da yasa ahli sunna suka himmatu da kuma damuwa akan mas'alar sahabbai. Kuma sannan abu na ƙarshe akan waɗannan sabubba, mas'alar sahabbai tana cikin mas'aloli na farko da aka fara samu saɓani a kansu. Kowa duba tarihi, matsalar khawarijawa da suka fara fitowa, rabuwarsu da sahabbai ne. Khawarijawa makaranta alƙur'ani da ba su fahimci alƙur'ani fahimta irin ta sahabbai ba, suka riƙa ɗora wa mutanen zamaninsu kaulasan, suka fara da sahabban suka kafirta su, suka ce babu wani musulmi in ba su ba. Kun ga saɓaninsu ne da sahabbai. Sannan shi'a haka, su ma saɓaninsu ne da sahabbai, da su sun ƙudurci cewa Allah Maɗaukaki ya naɗa Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya zama shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun ma ba a halicci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka suka ce. Don haka wajibi ne ya zama kowa ya amsa masa a matsayin shine imami. Don haka da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ɗare kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalifa, to azzalimi ne kuma kafiri ne, in ji shi'a. To kaga tunda ko wannan matsala ta faru, dole ya zama cewa ta shigo cikin babun aƙida. Shine dalilin da yasa malamai da suka rubuta littattafai suka bayyana wannan matsala a cikin usulul aqaid. In ka duba yanzu cikin littattafan malaman sunna da suka rubuta, ta'alifin da aka yi musamman da sunan as-sunna, irin su as-sunna na al-imam Abdullahi bin al-imam Ahmad bin Hanbal, as-sunna na Ibn Abi Asim, as-sunna na Khallal, as-sunna na Ibn Abi Zamanin da makamantansu. Duk waɗannan littafai, as-sunna na Muhammad bin Nasr al-Marwazi, ga sunan dai da yawa. Hakan nan littattafan da aka rubuta su da sunan ko shari'a kamar na al-Ajurri, ko littattafan da aka rubuta da sunan al-iman irin na Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam, da na Ibn Abi Shaiba, da na Ibn Manda, da littattafan da aka rubuta da sunan at-tauhid irin na Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima. Duka waɗannan littafai in ka duba cikinsu, daga cikin haka sharhu usul i'tiqadi ahli sunna na Al-Lalaka'i, dukansu in ka tattara waɗannan littafai za su bayyana maka usulin aqidar ahli sunna, kuma duk akwai maganar sahabbai a ciki. Al-Lalaka'i a cikin wanda ya rasu 418, a cikin sharh usul i'tiqadi ahli sunna wal jama'a nasa, sai da ya kawo irin wannan aqida din, aqidatu fulan, aqidatu fulan, aqidatu fulan, kamar na Ibn Abi Hatim da na ambata da makamantansu, sai da ya ambaci na mutum 10, kuma dukkaninsu ya ɗauko su yadda suke sa a littafinsa. Duk akwai maganar sahabbai a cikin wannan littattafai nasu.
Don haka ashe kenan wannan ya nuna maka lalle maganar sahabbai ba magana ce da take haka karama ba, kuma ba magana ce da wani zai fahimci in an ce sahabbai to kamar wani fati ne aka raba gida biyu, akwai Ahlul Baiti daban, sahabbai daban. Har in ana zancen sahabbai sai wani ya ce me yasa ba kwa zancen Ahlul Baiti? Ai agun Ahlus sunna da ahlul baitin da sahabban duk abu ɗaya ne. Yawwa, matsalar dama su shi'a su suka haifar da wannan dichotomy din, suka raba. Kai ka ce wani fati ne na siyasa, wanda yake son Ahlul Baiti to kawai taba'an baya son sahabbai, wanda yake son sahabbai to shi ma taba'an kawai baya son Ahlul Baiti. Wannan ba haka ba ne. Ahlul Baiti haƙƙinsu babba ne, wajibi ne, umarni ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi cewa a kula da Ahlul Baiti. Kuma abin ma da ya ambata dama yana nufin a kula da su, a ba su haƙƙinsu. Yawwa, wannan dai mun sha maganarsa darussan Minhajus Sunna, ba sai mun shiga cikinsa ba yanzu. Don haka Ahlul Baiti da sahabbai abu ɗaya ne. Su kansu ahlul baitin waɗanda dai suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai dukkansu sahabbai. Yawwa, duk wanda yake ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da shi, kuma jininsa ne daga Banu Hashim yake, kuma yayi imani da shi, to Ahlul Baiti ne kuma sahabi ne. Da haka duk abin da za a faɗa na falalar sahabbai zai shiga a ciki, yana cikin manyan ma masu shiga. Yawwa, da haka magana abun Ahlus sunna da sahabbai da kuma Ahlul Baiti duk abu ɗaya ne, kowanne da haƙƙinsu. Don za mu je kan mawƙifin a'immatu salaf daga sahabbai, mawƙifin sahabbai daga sahabbai, mawƙifin tabi'ai daga sahabbai, mawƙifin atba'u tabi'in daga sahabbai, mawƙifin al'a'immatul arba'a daga sahabbai, mawƙifin manya-manyan malaman musulunci daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har a'immatu tasawufi. Domin dama muna zancen sahabbai, to da Ahlus sunna bil ma'ana al khas kuma Ahlus sunna bil ma'ana al am duk sun shiga ciki saboda ihtirami da girmamawa da suke wa sahabbai. Babu wani malami daga cikin malaman sufaye da aka ruwaito daga gare shi cewa yana cikin masu la'anta ko kafirta sahabbai, babu ko ɗaya. Duk malaman sufaye kakkaf ɗinsu aƙidarsu ta girmama sahabbai ce, ba ta tsine wa sahabbai ba. Ko da an saba da su a ɓangaren masdaru talaqqi da ƙillatul ihtimam, yau wannan ka iya samun su da wannan. Yau ta ɓangaren ɗaukar sahabban a sanya fahimtarsu a matsayin mizani na gane ƙur'ani da sunna, ko da sufaye ba su yi wannan ba, ko da kuma ihtimaminsu da damuwarsu ta fi yawa gun shehunansu sama da sahabbai, to amma dai ba masu la'anta ko kafirta sahabbai ba ne. Wannan shine kawai zancen. Al-imamul Hakim ya fidda hadithi daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu. Zan fara da wannan saboda Sa'ad bin Abi Waqqas ina cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshirun bi aljanna, kuma yana cikin waɗanda suka nesanci fitina duk inda take. To yana cewa annasu ala thalathi manazil, mutane suna kan manzila manzila, matakai matakai ne guda uku. Famadat manzilatani wa baqiyat wahida, manzila ɗaya ta rage, guda biyun sun wuce a cikin uku. Yace fa ahsanu ma antum alaihi an takunu bi hadhihi almanzilati allati baqiyat. Mafi kyawun abin da za ku zama, yake gaya wa mutanen da yake zaune da su a lokacin rayuwarsa, shine ku zama ma'abuta manzilan nan da ta rage. Matakin farko da na biyu sun shuɗe, na uku shi ya kamata a ce kun zama a cikinsa. Sannan sai karanta ayoyin Suratul Hashri, Qaulullahi tabaraka wa ta'ala lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. سيتي والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. To ya ce waɗannan matakai ne guda uku. Biyun farko sun shuɗe. Da ya karanta lil fuqara'il muhajirin har ƙarshen ayar, sai ce waɗannan su ne muhajirun, ku kuma ba kwa cikinsu. Ya karanta wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, ya kai ƙarshenta, ita ma sai ya ce wannan kuma ta al'ansar ce, kuma ku ba kwa cikinsu. Duk sun shuɗe sun ƙare. Fa ahsanu ma antum alaihi an takunu bil manzilati thalithati allati baqiyat. Haka mafi girman, mafi kyawun halin da za ku zama shine ku zama kun rabauta, kun shiga cikin mataki na uku wanda shine ya rage. Wanda mataki ne na uku shine wallazina ja'u min ba'dihim, su ne waɗanda suka zo bayan almuhajiruna wal ansar. Me ya siffarsu? Yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ‘yan uwanmu da suka riga mu a imani. Su waye suka riga mu imani? Dukhulan awwaliyan ko? Yau kun san akwai dukhulan awwaliyan, kamar da ake malamai suke ambatawa dangane da shiga aljanna. Shiga aljanna iri biyu ne, akwai dukhul awwali, akwai dukhul ma'ali. Yau dukhul awwali shine wanda za a ce an gafarta maka kawai shige tun karan farko. Allah samu duk wanda yake zaune a nan da masu sauraron mu duk mu zama mun samu wannan. Dukhul ma'ali kuma shine wanda sai an azabtar da mutum sannan ma'aluhu fi akhirati al-amri yakunu fil jannati. To Allah ya gafarta mana. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna shiga cikin wannan nassi dukhulan awwaliyan, cewa su ne alladhina sabaquna bil iman. Bal lafazin alqur'ani ma su ya ambata da wannan lafazin sabqun, was-sabiquna al-awwalun. Was-sabiquna al-awwaluna kuma mun sani su ne waɗanda kamar da malamai suka fassara su ne alladhina anfaqu min qabli al-fath wa qatalu, da kuma ashabu shajara waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sulhun Hudaybiyah. Waɗannan ka haɗa su da duk waɗanda suka yi imani, suka yi infaƙi, suka yi yaƙi kafin fathu Makka. Fathu Makka malamai suna cewa fathun nan ana nufin fathu Makka, wasu su ce ana nufin sulhun Hudaybiyah kamar da Ibn Taymiyyah ke cewa. To don haka Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa hadhihi manzilatun qad madat, da ya ambaci muhajirun ya kuma ambaci al-ansar, sannan sai ce qad madat hatani wa baqiyat hadhihi al-manzila fa ahsanu ma antum ka'inuna alayhi an takunu bi hadhihi al-manzila allati baqiyat. Yaqulu shine ya ce shine an tastaghfiru lahum, ku neman musu gafara. Don haka in dai kana son ka samu rabauta har ka cancanci in an yi yaƙi ka samu rabo a cikin fai'i, to ya zama kana cikin waɗanda suke faɗin kalmar alheri ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har addu'a suka yi, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, lil ladina amanu, alladhina amanu hatta fi zamanina, fama baluka bil ladina amanu wa shahadu wa ra'aw annabiy sallallahu alaihi wasallam.